Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna cikin ci gaba da karanta muku labari mai suna Ɓoyayyar Manufa. Bai bani damar cewa komai ba, ya miƙe ya bar ni baki na cike da tarin tambayoyi. Na daɗe zaune a wajen kafin na tashi na shige cikin ɗaki. Bacci na daren ranar ragagge ne. Ina yin sallar asubahi na fito na kama wasu ayyuka. Kafin ƙarfe 8 ɗin safe na kammala komai. Ganin har wannan lokacin Dada bata fito ba ya sa ni shiga ɗakinta. Tana kwance na same ta, na zauna kusa da ita. Sannan na soma kiran sunanta a hankali. Sai da na yi baki huɗu sannan ta buɗe idanunta tana sakin miƙa da salati a haɗe. Sai da tashi zaune, kana na gaishe ta ta amsa min, na ci gaba da cewa dama na ga shiru ne, lafiya? Ta murtsike idanuwanta ta ce, kin ganni nan wallahi daren jiya da matsanancin ciwon haƙori na kwana. Ban samu bacci ba sai gabanin asubahi. Subhanallah, kai sannu, Allah ya sauwaƙe. Amin amin ya Allah, kun tashi lafiya? Na gyaɗa kaina na ce lafiya ƙalau. Ko kokon da na dama zan kawo miki. Bar shi, bana jin zan iya cin komai. Ta farta tana dafe kuncinta. Cike da tausayinta na ce, to ko wani abin za a dafa miki ne? Ki huta abinki kin ji, bana buƙatar komai. To shikenan, Allah ya ƙara lafiya. Na farta ina ƙoƙarin miƙewa da nufin barin ɗakin. Ta dakatar da ni da faɗin, kin yi shirin zuwa wajen umman naku ne? Yanzu kam sai dai gobe ko jibi tunda ba kya jin daɗi. Ta yi hanzarin faɗin, a'a ba za a yi haka ba. Ki shirya ki je yau kamar yadda kika tsara. To, na amsa da shi a taƙaice na fice daga ɗakin. Wanka na yi wasu Ashraf, cikin ƙanƙanin lokaci duk muka shirya. Aniyata gaba ɗaya za mu tafi da su har da Ummi, tunda Dada ba daɗi take ji ba. Amma ta yi tsalle ta dare akan na bar mata su na je ni kaɗai na dawo. Idan suna kusa za ta samu abokan zance. Dole ne yadda ta buƙata ɗin. Na fara zuwa na gaishe da su Baffa sannan na wuce wurin umma na. Har ƙofar gidan mai adaidaita sahu ya sauke ni, na zari 200 daga cikin 500 ɗin da Dada ta bani da zan fito, na sallame shi, kana na nufi cikin gidan. Da Abulkar ɗin Adda Abida na fara cin karo, ya soma buɗe hannuwansa yana yi min dariya. Na riko shi na ɗauke shi ina cilla shi sama tare da ƙwalla sallamar da ta samu amsawar Adda Azima tana fitowa daga kicin. Kin iso? Na ɗaga mata kaina sannan na gaishe ta, ta amsa tana cewa ki shiga daga ciki mana, umman tana ciki. Abida ma bata daɗe da zuwa ba. Na kutsa kaina cikin falon baki na ɗauke da sallama suka amsa a tare. Sai da na zauna na gaishe su ɗaya bayan ɗaya suka amsa min idanunsu a kaina. Adda Azima ta shigo ta dire plate ɗin da ke hannunta a gabanmu. Ta zauna tana cewa jama'a bismillanku. Umma kam azumi take yi yau Litinin. Lallai Adda Azima kina sha'aninki. Sai yanzu kike sauke abin kari? Kin san ƙarfe nawa kuwa yanzu? Dariya kawai Adda Azima ta yi mata ba tare ta ce da ita komai ba. Kar da shi ma yayan namu haka kika bar shi fita ba tare da ya sanya komai a cikinsa ba. Adda Abida ta ƙara watsa mata wannan tambayar a karo na biyu. Sai a lokacin ne ta farta. Fura ai kawai yake sha ya fita, bai cika tsayawa cin abinci da safe ba, musamman idan yana sauri. Hararta Adda Abida ta yi ta ce, kina yi masa dai horo da yunwa malama, bacin haka ina fara zai riƙe mutum. Umma wallahi kina yi mata faɗa, idan ba za ta iya ba ne mu kawo wata, ko ba haka ba Aishatu? Na saki dariya kafin na yi magana Adda Azima ta riga da faɗin, idan ki dai ya gane miki ai gidan nan babu gurbin zaman wata mace a cikinsa. Ido hudun da suka yi da Umma ya sanya ta kasa ƙarasa zancen, ta rusunar da kanta cike da kunya. Ni da Adda Abida muka kuma sakin wata dariyar kafin muka fara cin abinci. Na gyara wajen sannan na dawo na zauna. Umma ce ta fara faɗin, jiya da yayanku ya dawo yake sanar da mu zuwan iyayen Auwal har an tsayar da magana ɗaya ko? Allah ya nuna mana lokacin ya sa kuma a yi da mu. Amin ya Allah. Muka amsa a tare kafin ta ɗaura da faɗin, sai kuma ki sani ba dan baya son matarsa ta gida zai aure ki ba. Haka zalika ita ma Asiya ba dan ba ta kishin mijinta ba ya sa ta yi wannan abun. Ki tsaya a matsayinki, kar ki nuna zaƙewa akan komai. Insha Allah zan yi amfani da dukkan abubuwan da kika ce da ni. Umma, wata alfarma na zo nema a wajenki. To, wace irin alfarma ce? Matuƙar bai fi ƙarfi na ba, na yi miki alƙawarin yi miki shi. Na gyara zamana na ce, bai fi ƙarfinki ba ma insha Allah. Daga haka na yi shiru ina tunanin ta ina zan soma. Na tattaro jarumtata da ƙarfin halina sannan na iya faɗin, Umma, so nake don girman Allah ki yi haƙuri ki koma gidan Baffa kafin a ɗaura wannan auren. Wallahi duk yanda kuke tunanin aurena da Auwal zai samar min da nutsuwa, hakan ba zai taɓa samuwa ba. Matuƙar kina zaune a gidan nan, shi ma Baffa yana zaune a can. Ni ce silar faruwar komai, shi yasa nake son ɗaukar nauyin gyara komai. Ki yi min wannan alfarmar Umma don girman Allah. Shiru ne ya ɗauki ɗakin, ganin Umma ba ta da niyyar cewa komai.
Ya sa Adda Azima faɗin, "Haka ne kam Umma, don Allah ki yi haƙuri ki mance da komai. Wallahi Baffa ya yi nadamar abin da ya aikata. Nisantar rayuwarsa da kika yi ya sanya komai nasa canjawa. Baya fita ko ina daga masallaci sai zaman gida, aikin da yake yi fa kenan. Ko ‘'ya'yana ne, babu abin da za ku nema a gare ni na kasa yi muku shi, matuƙar ina da halin yinsa. Sai dai wannan maganar da kuka zo da ita abu ne mai girman gaske. Ina buƙatar ku bani lokaci na yi tunani kafin na yanke hukunci. Don Allah Umma, ki yi haƙuri ki koma. Wallahi ba ma jin daɗin ganin ki a nan da muke yi." Shiru ta yi mana, hakan ya sanya ni jan jikina na isa gabanta, na riƙo hannuwanta na sa cikin nawa. Idanuna tab da ƙwalla na ce, "Ba zan taɓa amincewa da auren kowa ba Umma, matuƙar ke kina zaune a nan. Idan kuwa aka matsa min, na gwammace shiga duniya." Na ƙare zancen ina dukar da kaina akan cinyarta tare da fashewa da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sai da aka ɗauki lokaci a haka kafin Umma ta ɗago da kaina, ta kai bayan hannunta tana share min hawayen da suke gudana a bisa dandamalin kuncina. Idanunta ƙyar a kaina ta farta, "Ki daina wannan kukan, kin ji 'yar nan?" Na kasa raba tsakanin haƙwarana balle samun yawun da zan sarrafa cikin bakina wajen taimaka min farzo da zancen da yake cikin bakina. Kalamanta a karo na biyu su suka ƙara dukan kunnuwana. "Kar na ƙara jin bakinki ya furta kalmar da zaki shiga duniya. Duk gudun barewa ai ba ta wuce dajinta, kuma kowa fa ya bar gida to gida ya bar shi. Insha Allah ba zan ƙara ba. Na rasa yanda zan yi ne Umma. Zuciya ta bugawa take yi da ƙarfi," na faɗa cikin kuka wanda ya soma cin ƙarfina. Ta sauke ajiyar zuciyar da kunnuwa na suka jiyo min sautinsa, sannan ta ce, "Shikenan, idan dan wannan ne babu matsala, zan yi magana da babanku sai na koma idan ya amince." Da wani irin hanzari da kuzarin da ban san ina da shi ba a wannan lokacin na yi caraf na farta, "Wallahi zai ma amince." Kunyar da na ji ne ya tilasta mu sanar da kaina ƙasa. Na tsinkayi muryar Umma tana cewa, "Ja'ira." Tana da sa'aya a nan ta miƙe ta fice daga falon. Na juyo ga Sa'ad da Azima cike da farin ciki, raina ƙal, zuciya ta fari tas. A halin yanzu ina jin bani da wata damuwa, domin babbar damuwa ta a yau Allah ya nufa ya kau min da ita. Umma za ta koma gidan baffanmu. Alhamdulillah, Allah kai ne abun godiya. Jin Sa'ad da Azima sun amsa ya tabbatar min da cewar a zahiri na furta zancen ba a cikin zuciyata ba kamar yadda na yi tunani. Allah ya tabbatar mana da wannan lamarin, abin farin cikin har ya yi mana yawa. Daga haka suka sauya akalar zancen zuwa na bikina da Awwal. Kowa sai da ya biya min karatun cewa kar na sake daɗin amarci da ganin miji na kauɗi a kaina ya sa na wulaƙanta Asiya ko kuma a haɗa kai da ni wajen yi mata wulaƙanci. Ban baro gidan ba sai ƙarfe 3 saura muka fito tare da Adda Abida muka hau a daidaita sahu. Shaida musu na yi Dada ta tashi da ciwon haƙori. Hakan ya sanya su cewar jibi insha Allah za su zo sai ma mu ƙara tattaunawa. Ina sauka daga adaidaita sahu ana kiran sallar la'asar. Na hango su Baffa suna fitowa domin zuwa masallaci. Na nufi inda suke na tsugunna na gaishe su. Kana na wuce cikin gidan. Babu kowa a tsakar gidan sai Ummi da take fitowa daga ban ɗaki. Ta yi min sannu na amsa. Ina zare hijabin kaina tare da cewa, "Ina mutanen gidan?" Suna ɗaki, su Ashraf sun yi bacci, Dada kuwa yanzu nan ta shiga yin sallah. Na jinjina kaina ina faɗin, ina ta sauri na dawo na zo na ɗaura girki. Gaba ɗaya mun tsaya surutu kafin na farga har lokaci ya ja. Ni na jefa mana ɗan wake muka ci ai. Na bi ta da kallo ina maimaita zancen nata cikin sigar tambaya. Wallahi ni na jefa, kwaɓa min kawai Dada ta yi ta koma ta kwanta. Ni na yi komai kuma har su Baffa ma shi suka ci. Na yi murmushi kafin na ce, lallai yarinyar nan an zama 'yan mata. Ta tuntsire da dariya ta rufe fuskarta wai ita ala dole ta ji kunya. Sai na yi alwala kana na shige ɗaki na yi sallah. Ina shafa doguwar addu'ar da na ɗauko na miƙe na fito zuwa ɗakin Dada. Sai da na yi sallama ta amsa min tare da bani izinin shiga, sannan na kutsa kaina. Na yi wa kaina mazauni a kusa da ƙafarta da ta miƙar kafin na ce, "Sannu, ya ciwon haƙorin fa?" "Da sauƙi Aishatu, kin baro su lafiya?" "Lafiya ƙalau, duk suna gaishe ki. Sun ma ce jibi za su zo su duba jikin naki." Ta ware min idanuwa ta ce, "Haba ke kuwa, wannan ɗan ciwon ma sai da kika faɗa musu?" Na murmusa na ce, "Tambaya ta fa suka yi ya kike, ni kuma na ga ba zan iya ɓoye musu halin da kike ciki ba." Ta jijjiga kanta, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Ai shikenan, Allah ya kai mu jibin." "Amin ya Allah." Dada, na zo miki da wani daddaɗan labari. Na furta murya ta ɗauke da farin cikin da yake fitowa kai tsaye daga zuciyata. Kanta kawai ta ɗaga min alamar tana sauraro na, wanda hakan ya sanya ni fahimtar cewa ciwon haƙorin ne ya dame ta da har ya sanya ba ta ƙaunar buɗe bakinta ta yi wani magana. Na gyara zama na soma feɗe mata biri har wutsiyarsa game da yadda muka yi da Umma da matsayar da muka tsaya. Tabbas na hangi annuri mamaye akan kamilalliyar fuskarta mai ɗauke da dattako. Fuskarta tamkar gonar auduga ta ce, "Tabbas kin yi abin da ya dace. Allah ya yi muku albarka. Allah ya ƙara daidaita tsakaninsu."
Amin ya Allah, na amsa da shi ina gyara zamana tare da zarcewa da faɗin, Dada, sai ki sanar da baba halin da ake ciki, ya je ya same ta su yi magana ko? Wannan ba matsala ba ne, insha Allah yana shigowa zan sanar da shi wannan babban albishir ɗin. Na matse kafafunta da suke kusa da ni na ce, godiya nake Hajiya Dada. Dariya kawai ta saki. Na tashi na fito na soma haɗa wuta na ɗora mana abincin dare. Waya ta ce na ji tana ƙara, na ƙwalla kiran Ummi na ce ta miƙo min ita. Ba tare na tsaya duba mai kiran ba na ɗaga tare da karawa a kunne na ina tsintar waken miyar da zan yi. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Zancen da suka yi min bambara kwai ya sa ni zame wayar daga kunne na, idanuna suka sauka akan sunan Asiya da ya bayyana a cikin sikirin ɗin wayar. Faman faɗin kina jina da take yi ne ya sa na mayar da wayar kunne na. Sai da muka gaisa sannan ta ce, jiya ba mu samu damar cika alƙawari ba, tuba muke yi. Wani alƙawari kenan fa? Wai kina nufin kin mance? Kaina na gyaɗa kamar tana gabana na ce, gaskiya sai kin tuna min ganawar ku da Auwal mana. Lokacin dare yayi kuma yana tare da ƙannen mahaifinsa zai mayar da su gida, shi yasa kika ga shiru bai bullo ba. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya na ce babu komai. Ta ci gaba da cewa bayan sallar isha'i zai zo yau in Allah ya sa kina free. Na ɗan yi jim kafin na amsa mata da Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Cike da jin daɗi ta ce amin, sai ki shirya tarbar angonki dan ni tuni na sallama miki shi. Takaitaccen murmushi na yi tare da cewa Asiya, idan kika yi wani abin mamaki kike bani wallahi. Ta kyalkyale da dariya ta ce mamaki ai sai lokacin da aka ɗaura aka kawo ki tukunna. Ni ma dariyar na yi ina datse kiran na ci gaba da ayyukana. Tuwo da miyar busasshen kuɓewa na yi, dab da kiran salar magariba na kammala, na dama wa Dada kunun tsamiya na kai mata ɗaki tare da sanar da ita zuwan Auwal. Kana na ɗauro alwala na shige ɗaki na na gabatar da sallar magariba. Zama na yi jigum a kan sallayar bayan na idar da sallah. Tamkar wacce aka yi wa gagarumin mutuwar wani jigo na rayuwarta. Akai-akai nake sauke numfashi, tunani barkatai suna ziyartar kwanyata. Wai yau ni ce zan fita hira. Tabbas duk abin da Allah ya tsara babu mai hana afkuwarsa, banda mutuwa mai yanke ƙauna, menene zai raba ni da mijina har na tsaya sauraron wani balle a kai ga batun aure? Kwala min kiran da Dada ta yi ne ya sa ni dawowa cikin hayyacina. Na fito da sauri, tana zaune a tsakar gidan akan tabarma, ta kunna fitilar a ci balbal. Kallon da ta tsare ni da shi ne ya hana ni ƙarasowa na zauna da kuma zancen da ta furta da suka ankarar da ni. Me zan gani haka Aishatu? Har ana ƙoƙarin kiran sallar isha'i baki yi wanka ba, ballantana ki shirya. Na rusunar da kaina ƙasa na ce yanzu nake so na yi wanka, idan na yi sallar isha'i sai na shirya. Ya kamata kam kafin lokaci ya ƙure. Ga can ruwan ɗumi nan na ɗora miki sai ki yi wankan da shi. To, na amsa mata da shi a taƙaice. Ina barin wajen, na ɗauko bokiti na juya ruwan na shiga ban ɗaki na yi wanka na fito na ɗaura alwala sannan na shige cikin ɗaki. Na zura doguwar rigata na ɗaura hijabi a kaina na tada kabbara bayan na fuskanci alƙibla. Ina idar da sallah na shafa addu'ata na nufi wajen akwatin kayana, sai ma na rasa wanda zan saka. Sai na firfito da su kaf sannan na gano wata atamfa launin ruwan samaniya na ɗago ta tare da zuba mata idanu. Launin yana daga cikin launukan da Abdulhamid yake so a lokacin da yake raye. Hakan ya sanya dukkan wasu kayan da zai siyo min zai kasance da launin a jikinsa ko da kuwa kaɗan ne. Na datse leɓena da haƙwarana yayin da nake ajiye ta a gefe guda. Na soma mai da ragowar kayan inda na kwaso su. Sai man da na shafe jikina da shi. Ban shafa komai a fuskata ba illa kwallon da na zizara wa idanuna. Na ɗauki wayata na fito. Har yanzu Dada tana zaune a inda na barta. Na ƙaraso na ce na gama shirin. Ta bi ni da kallo tana farta. To ko kefa, ki je ɗakina akwai humra a cikin kwaba sai ki ɗauka ki shafa. Na yunƙuro zan yi magana ta yi saurin dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Ba na son jin komai, kawai ki yi abin da na ce da ke. Ban ce komai ba, na nufi ɗakin ba don raina ya so ba. Har raina nake jin ko da an ɗaura auren an kai ni gidansa ba zan ɓata lokaci wajen yin wasu ƙyale-ƙyalen kwalliya ba. Hakikanin gaskiya zan bi shi ne ba auren soyayya muka yi ba, auren rufa wa juna asiri ne, ko kuma in ce rufa min asiri da yayi da ceto rayuwar 'ya'yana daga duhun maraici da raɗaɗinsa mai kama da ɗanyen gubar da yake kisa lokaci ɗaya idan ba a yi katari da dangin ƙwarai ba. Bacin ran da ya min katutu ya hana ni jin ƙamshin humrar baki ɗaya, sai bulbulawa nake a jikina. Na fito fuskata kamar magaribar ɗinya. Dariyar da Dada ta soma yi ne ya tilasta min kallonta. Irin wannan ƙamshi haka, ai sai ki rikita shi ya rasa gane hanyar gidansa. Har ina cewa ki saka kina ɓata rai. Kafin na ce wani abu sallamar su Hamma ya ratsa ƙofofin kunnuwanmu. A cikin raina na amsa ina ƙara ɗaure fuskata. Suka shigo suka zauna duk idanunsu suna kaina. Hamma Abubakar ya ce kina da baƙo a waje. Gabana ne ya faɗi. Na tsaya na ma rasa abin da zan yi. Fita zan yi ko kuma ci gaba da tsayuwar da na yi kamar gunki babu gaba babu baya?
Oh, yau ina ganin ikon Allah. Me kike tsaye kike jira kuma? Kin bar shi a waje yana faman jiran ki. Ƙwalla ce ta ci kokwarmin idanuwata, muryata a shaƙe na ce, "Yanzu zan je." Na fice da sauri ina jin idanunsa a kaina kamar na kife don kunya. Sai da na saisaita nutsuwata a zaure kafin na fita, yana tsaye jikin motarsa ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa. Na iso wajen baki na ɗauke da siririyar sallama, ya amsa yana gyara tsayuwarsa. Na ɗaura da jefa masa gaisuwa, duk muka yi shiru daga ni har shi, sai can ya kawar da shirin da faɗin, "Dama na zo ne na yi miki godiya bisa amincewar da kika yi da ni, tabbas na ji daɗin hakan, shi yasa na ga dacewar na zo takanas ta Kano domin jaddada miki godiyar mu a gare ki." Babu komai, Allah ya ba mu ikon haɗa kawunan mu waje guda. Amin ya Allah. Shiru ne ya ƙara karaɗe wajen, sai can na tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Sosai 'yan wajen aikinmu suka yi farin ciki da cewar ni ne zan aure ki na kula da iyalan Abdulhamid bayan babu shi. Yau hatta oganmu sai da ya kira ni ya sanya mana albarka tare da fatan alkhairi." Na jinjina kaina na ce, "Allah sarki, tabbas ni ma shaida ce mutanen arziki ne." Ya sauke numfashin da sai na ji sautin fitarsa, sannan ya kira sunana cikin wani irin yanayi wanda ya sanya min mutuwar jiki. Na amsa kaina a ƙasa. "Na san ba zan taɓa maye gurbin marigayi a cikin zuciyarki ba, kamar yadda ba zan taɓa zama kamar sa a idanunki ba. Sai dai zan dinga siffantuwa da siffofinsa wajen baki kulawa da ƙoƙarin ganin na dawo miki da farin cikin da kika rasa. Duk macen da ta yi rayuwa da Abdul, tabbas manta shi da samun kamar sa a gare ta abu ne mai matuƙar wahala." Ya tsagaita tare da numfasawa sannan ya ce, "Aisha, zan zame miki bango a rayuwarki da kuma ta 'ya'yanki. Zan ƙawata rayuwarki da farin ciki mara misaltuwa. Zan yi iya ƙoƙarina wajen baki kulawar da ta dace da ke. Ba zan taɓa barin hawayen idanuwanki su kwaranya ba, matuƙar muna tare da juna." Jikina gaba ɗaya ya mutu muris, na yi saurin yarfe ruwan ƙwallon da yake shirin zubo min. Muryata can ƙasa nake faɗin, "Insha Allah ni ma zan zame maka mata ta gari a gare ka." Alhamdulillah, na gode wa Allah. Ni yanzu zan tafi, kar na cika ki da surutu, sai kuma yaushe kike so na dawo? Wannan kuma ai madam ya kamata a tambaya, duk lokacin da ya yi mata ni ba ni da damuwa. Ya saki dariya mai sauti ya ce, "Haɗe min kai za ku yi kenan tun daga yanzu? Shikenan, babu komai." Ya karkare yana buɗe murfin motar ya fito da wasu ledoji guda biyu ya miƙa min. "Gashi a bawa su Ashraf." Na ɗago kaina zan yi magana ya tar numfashina. "Dan Allah na roƙe ki, kar ki hana ni wa ‘ya'yana hidima irin ta uba." Dole na karɓa saboda kar ya yi tunanin wani abin daban. Na yi godiya muka yi sallama na shige cikin gida. Haka kwanaki 5 suka shuɗe, kowane dare sai Auwal ya zo gidanmu. Tun bana sakin jiki da shi har na soma warewa. Yayyuna gaba ɗayansu sun yi farin cikin jin labarin dawowar Umma. Shirye-shiryen bikina ya ƙara gabatowa. Kullum nasihar iyaye da 'yan uwana bai wuce na riƙe Asiya hannu bibbiyu ba, na kuma shiga gidan da zuciya ɗaya tsarkakiya ba. A cikin kwanakin nan Hamma Ahmad baya shigowa gida da wuri. Wani lokacin har sai Hamma Abubakar sun shigo sun yi wa Dada sai da safe sun tafi gidajensu, sannan shi kuma yake shigowa. Ko ya shigo baya wuce mintuna 10 cikakku yake tafiya ɗakinsa. A yanda baba yake maida wa Dada zancen komawar Umma, sai an shiga satin biki na za ta dawo, duk da ba haka aka so ba, wai kanin miji ya fi miji kyau, amma babu ta inda zan fara wai zungurar sama da kara. A tsarina babu wani gyare-gyaren da zan yi wa jikina, domin har yanzu da aski ya zo gaban goshi, zuciyata ta gaza amincewa da soyayya ce ta sanya Auwal aurena, kamar yadda ni ma har a wannan lokacin ban taɓa jin ko da ɗigon motsin gilmawar sansa yana kai kawo a cikin raina ba. Sai dai bisa matsawa, takurawa da sako ni a gaba da sa'ad da Azima suka yi akan dole sai na gyara jikina ya sa na yi hakan, ba wai don raina yana so ba. Ana saura kwanaki 8 na koma gidan Hamma Adnan da zama, dan a nan mai gyaran jikin take zuwa ta yi min duk wasu abubuwan da ya kamata da kuma wanda ya dace da fatata. Dan ɗaurewa ƙarya gindima har wasu jike-jike Adda Azima take aiko min da shi ina shan su tun daga gidanta kullum babu gajiyawa. Har bikin ya rage saura kwanaki 4 wanda washe garin ranar Umma za ta koma, ni ma kuwa a ranar zan koma gida tare da Sa'ad da Azima. Abashiya ma a ranar za ta zo daga garin da take aure tare da mijinta da kuma ɗansa Ammar, wanda nake ta zumuɗi da kuma marmarin na yi tozali da shi. Tamkar bikin saurayi da budurwa haka Auwal ya shaƙe min akwatuna guda 3 cir da kaya. Aka turo gidanmu, kowa sai son barka yake yi da murnar faɗin tabbas na tsinci da mai akala. Domin daga dukkan alamun da suka bayyana, Auwal zai kula da ni daidai gwargwadon ƙarfinsa. Sai dai ashe ashe kallon kitse muke yi wa rogo ba tare tunanin reshe zai iya juyewa da mujiya ba. Ranar da muka dawo kai tsaye gidanmu duk muka wuce. Ganin Umma da na yi cikin ɗakinta sai da ya sanya ni tsiyayar da ƙwallar farin ciki. Dangi da ‘yan uwa sai yi min barka suke yi tare da yabawa Asiya da mijinta. Ana yi gobe ɗaurin auren a gidan baba na kwana tare da Saba Shiya.
Tun da dare ya tsala na nemi bacci gaba ɗaya na rasa sha idanuna. Ganin da gaske baccin ya yi ƙaura daga gare ni ya sa ni fitowa da nufin ɗauro alwala domin gabatar da sallar nafila. Har na idar da alwalar zan koma ɗakin. Tashin sautin maganar da na ji yana tashi daga can ɗakin Dada ya sa ni tsayawa. Haka kawai na tsinci ƙafafuna suna ja na wajen. Na tsaya daga ƙofar ɗakin da aka ɗan turo kaɗan, sautin muryar Dada ya dara a kunnuwana. Kullum fa girma kake yi Ahmad, yayin da mu kuma shekarunmu suke ƙara ja. Haka kake son gani na ko da yaushe cikin damuwa? Shin sai yaushe zaka sanya zuciyata cikin dawwammamen farin ciki ta hanyar fidda mata ka yi aure, ka tara naka iyalin? Duk cikin sa'anninka babu wanda yake da ƙasa da 'ya'ya biyu, daga mai uku sai mai huɗu zuwa biyar, amma kai har yanzu ko tsayayyar matar da zaka aura ka kasa fitarwa. Kai kenan kullum magana guda za a dinga maimaitawa da kai, ko Anwar ai ya isa aure ya riƙe mace, ballantana kai Ahmad. Cike da ƙunar zuci take amayo da zancen cikin tafasar zuciya. Sai can na tsinkaye aman muryar Hamma Ahmad cikin sanyi na faɗin, ku yi haƙuri Dada, shi fa aure lokaci ne, matuƙar lokaci na yayi to babu makawa sai na yi shi, ko na shirya ko ban shirya ba. Ko ina da matar da zan aura ko babu, dole shirin Allah sai ya afku. Na yarda komai lokaci ne Ahmad, kuma babu abin da yake faruwa sai Allah ya nufa. Amma kai naka jinkirin daga gare ka ne Ahmad. Na daɗe da gano abin da ya hana ka kula kowace ɗiya mace. Da sauri na ji ya farta, me kika gano? Sai da ta salwantar da wasu sakanni kana na ji tana farta, har yanzu akwai barbashin son Aisha ta a cikin ranka wanda ya bazu ya yi rassa a cikin zuciyarka. Me yasa ka kasa karɓar wannan ƙaddarar? Me yasa ka gaza mancewa da baya domin gyara goben rayuwarka? Na daɗe da fahimtar abin da yake cikin ranka. Na daɗe da gano abin da kake ɓoyewa. Idanu kawai na zuba maka domin ganin gudun ruwanka. Sai dai na lura ashe har yanzu makauniyar soyayya kake yi ta yanda za ka iya zuba ido ka rasa abin da kake so don farin cikin wani daban. Jikina gaba ɗaya yayi sanyi ƙalau, ƙafafuna suka fara rawa. Ina jin kaina yana wani irin juyawa, tamkar wanda yake cikin giyar mayen da yake haddasa masa kallon abubuwa guda biyu. Ban gama dawowa cikin hayyacina ba. Amsar da Hamma Ahmad ya bata suka ƙara dilmiyar da tunanina tare da ƙarar da ruwan kaina tas. Dada, ba zan iya ba ne, ba zan iya ba wallahi. Na gwammace na bar hakan a cikin raina, ko da kuwa shi zai zamo silar raba ruhina da gangar jikina har a kai na kushewa. Zan jure zafin rashin Aishatu a gare ni, matuƙar za ta rayu cikin farin ciki tare da duk wanda ta aura. Zan shanye dukkan raɗaɗin rashin ta in har zan ci gaba da ganin murmushi yana wanzuwa a kan fuskarta. Zan jure ciwon hakan in har za ta samu kulawa a duk inda za ta kasance. Daga haka ya tsagaita tare da ƙara sassauta aman muryarsa, sannan ya ɗora da faɗin, Dada, na roƙe ki ki rufa min asiri, kar kowa ya ji wannan batun. Daga ke sai Anwar, sai kuma mahalicci na masanin sirrin da ke ɓoye a cikin zuciyata. Ku ne kuka san abin da yake faruwa, ba na son kowa ya sani. Na gwammace na jure zama a cikin wannan halin har zuwa lokacin da Aishatu za ta fahimci girman soyayyar da nake yi mata, ta karɓe ni a matsayin masoyi. Addu'ar ki kawai nake nema da kuma sanyawar albarkar ki a gare ni irin ta uwa. Gaba ɗaya jikina ne ya ɗauki rawa tamkar ana jona min wutar lantarki. Haƙorina ya datse harshena da ya cika min bakina. Tabbacin da nake da shi na idan har na ƙara tsayuwar mintuna 3 ƙwarara a wajen nan, ƙafafuna za su iya kwaɗa ni da ƙasa. Hakan ya tarsasa min jin sanƙararrun ƙafafuwana wajen komawa ɗaki. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.